To wallahi an zo wajen, jama'a, wallahi an zo wajen. Kuma dama idan ba ku mance ba, na gaya muku a bidiyon baya, ni na tabbatar da cewa Christopher Musa sai sun nemi haɗin kai da Nijar. Na tabbatar da wannan, saboda wallahi la'azin hangina da tunanina ya riga ya gaya min haka tun lokacin da shugabannin Nijar suka gayyaci Almustapha, suka gayyaci Naja'atu. To wallahi tun daga wannan lokacin dukkan wasu manya-manyan matakan tsaro na Najeriya, dukkan wasu manya wallahi na arewa ba su har hankalinsu bai kwanta ba, su bacci ba, ko kuma in ce hankalinsu bai kwanta ba. Ni na tabbatar da cewa sai an kai ga wannan marhalar, ni na sani wallahi. Shi yasa na muku wani bidiyo mai zafi a baya, nake cewa to akwai abin da zai biyo baya kuwa. Mu mun tabbatar da cewa al'ummar Nijar ba za su gayyaci wa'annan manyan-manyan na arewa ba, kuma a tashi kawai a gayyata a ziyara. Mu mun san hakan ba zai faru ba wallahi. Kuma sun zo ne domin su dan gyara alaƙar da take a ɓaci a baya. Kai da kace zaka yaƙe su, kai fa ka buɗe baki kace kawai doka da oda kake jira zaka farwa Nijar. Kana tunanin an mance ne? Kuna tunanin an mance ne? Mutumin da ya ce zai lima maka wuka, ya zo ya kashe ka, ya kashe danginka, ya tayar ma da garuruwanka, ya tarwatsar da kai. Haka fa ya fito ya faɗa. Kuna tunanin an mance ne? Wato yanzu ya sun ga alamun cewa Nijar sun gama da area su, sun gama da gida, kuma suna bakin cikin irin abin da ake yi mana, suna neman yanda za su yi domin su ceto mu, su ceto al'ummar Hausa, su ceto al'ummar Musulmi. Shine yanzu kuma suke nema su dawo a mutanen da suka ce wai za su yaƙe ku, suke dawowa wai su dawo a zo a haɗa kai. To ai idan majiyin magana wawa ne, ai mabayinta ba wawa ba ne ba yayi. Na rantse da girman Allah, tukunna ma, tukunna ma ni na tabbatar da cewa wannan taron da aka shirya su Abba Almustapha suka zo, su Naja'atu suka so, ni na tabbatar da cewa daman zai girgiza manyan arewa, zai girgiza munafukan arewa wanda ake kashe dangin su, ake tarwatsar da arzikin ƙasarsu, ake kashe iyayensu, ake sa ƴan uwansu a cikin hau da wulakanci da talauci. Wallahi na tabbatar da cewa ba su taɓa yin bacci ba. Duk duniya kowa ya san cewa Nijar Rasha ce, kuma duk inda aka ce maka Rasha an ce maka Iran. Ai kuna kallon abin da suke yi a Ukraine, kuna kallon abin da suke yi a ƙasar Yahudu, mu ne shaida a Isra'ila, kuna kallon abin da suke yi a wannan ɗinsu. Kun tabbatar da cewa yanzu sun riga sun fi ƙarfin kowa. In dai har da wa'annan munafukan Turawan da Yahudawan za ku je ku dinga ɗaurewa gindi, kuna ganin kamar cewa su ne iyayenku, na rantse da girman Allah, idan aka muku kamun fara ma abin ya zo muku da sauƙi, ƙarshe ta rayuwanku za ku yi. Wannan ziyarar taka ba komi bace, babu wani abin da zai ƙara ko kuma ya rage. Na rantse da girman Allah, sanin da kai wa Nijar, sanin da kai wa hukumar Nijar, kuma kar suke kallon ka. Babu yanda za a yi ka kunce mana zani a kasuwa, kuma ka dawo gida ka ce zaka kulla, zaka ɗaura mana zani bayan kowa ya gama ganin tsaraitin mu, ka yi tunanin cewa za mu kalle ka mutum. Za dai mu biye ka, eh, kawai a ci abinci, a sha shayi, a tashi a tafi. Kuma wallahi jama'a, mu kwantar da hankalinmu. Na rantse da girman Allah, arewa sai ta gyaru, ko ba da sa hannunsu ba. Wallahi yar uwarmu Nijar kaɗai, kun ga wannan taron da wannan ta'aziyar da wannan abubuwan, mu mun yi magana da manya-manya daga cikin mahukuntan Nijar, ko kuma in ce manya-manyan masana na cikin Nijar, sun mana albishir mai daɗi. Wallahi sun ce ba za su jira ido suna kallo ana kashe al'ummar musulmi ba, ba za su jira ido ana kashe wanda ba su ji ba su gani ba, ba za su taɓa yi ba. Saboda haka muna muku albishir, kuma su kansu sun tabbatar da haka. Shi yasa suka fara lallaɓowa bayan kun je kun ɗauko kwangilar Yahudawa da Turawa, kuna zuwa kuna kashe arewa. To muna tabbatar muku da cewa idan a da baka yaƙe su ba, to wallahi su sai sun yaƙe ka. Kuma domin su ceto al'ummar da kuka sa a gaba, kuke kashewa, ku gwamnatin kuke tarwatsawa, kuke kashewa, kuke kwashe musu dukiyoyinsu. Mun tabbatar ba za a tabbatar da haka ba. Saboda haka mu ziyara ka ba abin da za ta yi mana. Wallahi an riga an yi walƙiya, mun gan ku gabaki ɗayan ku.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, in ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau Ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke ci waɗannan ƙasashen namu tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara taku, ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaron da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu babu bambanci, kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Sakonku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya yau sun zara ido, sun kashe kunne, suna sauraron wannan tawaga da ta zo ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani sako ke gare ku na kwantar da hankali?
Sakon da muke da shi, mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara ta ku da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi, don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.